Ina ta neman ka kwana 2 ban ganka ba, har wayar ka fa na kira ban samu.
Da kike nema na kanwar baban mu ce ke ko me ko yatta?
Haba, kai haƙuri, bai kamata abu kaɗan ya dinga ɓata maka rai.
Saboda ba ni da zuciya kenan, an yadda zuciya ta kare ya ɗauka. Na san mutuncin kaina.
Yanzu dan Allah ka taɓa neman wani abu ban baka ba?
To yanzu ba na so.
Ko akwai wani namijin da na taɓa sadaukarwa da rayuwata in ba kai ba?
To ni kuma akwai macen da na rinka sadaukan mata da dukiya ta uwa ban san ciwon kuɗi na ba. Ki duba fa ki gani duk yadda haihuwa take da zafi da ɗaci a gurin iyaye, amma haka sai in hana iyaye na abu in baki. Duk mutuncin ki kin kai matsayin uwata. Mu fa mun riga mun ci burodi mun yaga leda.
Ki shato mu wani mai shantaleliyar mota ya zo nan ya doka bus a tare a unguwa ana cewa bakon Nadiya ne, sai ki nemo min da daudan gidan uban wa, ina za mu kai shi?
Ya fa iya soyayya, Umma.
La ila illallah. Ta zan sake haihuwa kenan dan za mu shiga daga in yanka ki. Zan iya yanka ki akan Dauda, bari ki jin gaya miki. Kar ki ga ina lallaba ki kaman kwai, uban ki zan ci.
Abubuwan da kake shiryawa mijina zai bar gari, to wallahi a herin ɗinka na rantse da Allah baka isa ba.
Ga shi kin dawo, ni kuma zan tafi.
Baba, to ai normal ne.
Ko?
Eh.